One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tinubu ya umarci sojoji da su ƙara zage ɗamarar yaƙi da ta'addanci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci rundunar sojin ƙasar da su ƙara zage damtse wajen yaƙi da ta'addanci, 'yan fashi da makami da kuma 'yan tawaye, yana mai jaddada cewa lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen ayyukan miyagun da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar. Yayin da yake jawabi ga dakarun runduna ta 17 na sojin Najeriya a jihar Katsina, a wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai jihar, shugaban ƙasa ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bayar da cikakken goyon baya ga rundunar sojin, tare da ba da fifiko ga jin daɗinsu da kuma buƙatun ayyukansu. "Wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a tarihin Najeriya," inji Tinubu. "Ya zama dole maƙiyan ƙasa su gane cewa lokacinsu ya ƙare. Yaƙin da kuke yi ba wai domin kare ƙasa ba ne kawai, amma domin ceton rayuwar Najeriya baki ɗaya." A yayin ziyarar, Tinubu ya ƙaddamar da titin mai tsawon kilomita 24 mai layi biyu, tare da cibiyar noma ta zamani da aka gina a jihar Katsina. Ya kuma bayyana muhimmancin rawar da sojoji ke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaron makomar ƙasar. Ya yaba da sadaukarwar da dakarun ke nunawa duk da barazanar da ke tattare da aikin. "Jarumtarku da jajircewarku suna ƙarfafa gwiwar al'umma gaba ɗaya. Wannan yaƙin ba da bindiga kawai za a ci shi ba, sai da jajircewa, ƙwazo da kuma himma mai zurfi," inji shugaban. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.